Wannan gari naku na Makka mai alfarma, wanda ba a zubar da jini cikinsa kuma ba a saɓan Allah, kuma saɓan Allah a cikinsa musiba ne. Kai, ba saɓan Allah ba, mutum kawai ya ninya. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamma bi hasanatin, ko duk wanda ya ninya, ya himmatu da yin wani abu mai kyau, bai samu yi ba, za a bashi daidai ladan wanda ya yi. Wanda kuma ya himmatu ga mummunan abu bai samu ya aikata ba, Allah ba zai kama shi da laifin ba. Muna da wannan hadisin. To akwai istithna'i, togaciya, banda garin, banda yin zunubi a Makka, harami banda shi, saboda shi Qur'ani ya cire shi, ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhikhu min azabin alim. Duk wanda ya ninya, ba fa ya je ba, ya ninya a ransa yau zai je Makka cikin harami. In an ce haram, ba cikin masallacin ba. Haram yana da hudud, iyakokinsa suna nan, duk an sa su, yadda ka san ganuwa da gate gate da ake cewa boda na gari kaza da kaza, harami ma yana da shi. Daga nan ko kafiri bai shiga nan. To daga cikin wannan, duk wanda ya yi nufin ya je saba ma Allah a wannan wurin, Allah ta'ala bai ce yana da zunubi, ya ce a sai mun ɗanɗana mai azaba ba. Ma maganan zunubi ake ba, azaban ne kai tsaye sai an mishi ita. Abdullah ibn Mas'udin radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abinda ayan ke nufi, ko daga garin ku kai niyya baka je Maka ba, sai an maka azaba. Kuma duk sahabbai suka yadda da tafsirinsa da fassararsa.